Masu sauraro, kuna kasancewa ne da wannan ɓangare na tattaunawa da shi wannan bawan Allah da muka faro da labarinsa wato tun a jiya, kuma alhamdulillahi dai labari yana ci gaba da tafiya. Kuma idan ba ku manta ba, wannan bawan Allah ya fara gaya mana cewar shi fa labarinsa ya faro ne tun lokacin da yake da ƙarancin shekaru, kuma wanda a lokacin fa da shi da iyayensa duka a cikin Kiristanci suke. Ma'ana ya ce tun a wannan lokaci da bai wuce shekara 8, 9 ba, ya fara ganin wasu abubuwa wanda yake da ayar tambaya a kai kuma yake bujuro da su lokaci zuwa lokaci. To da suka lura dai hakan wato yana kawo masu tasgaro, sai suka fara gane wannan bawan Allah akwai alamun tambaya a gare shi, domin dai har wata makaranta Sunday school ya ce ake kai su, makarantar da kafin a shiga coci ranar Lahadi ake farawa da ita. To mun gangaro gurin da wannan bawan Allah ya ce bayan fa ya yi shekara aƙalla 18, kuma an yi yawo da shi daga wannan gari zuwa wannan gari, tunda dai an riga an danƙa wa wani fasto riƙonsa. Ya ce bayan ya gudo ya dawo can garin kakanninsa, sai kuma aka sake tsunduma shi a cikin wannan makaranta wato Sunday school. Ya ce daga nan ne ya fara bujuro da wasu tambayoyi wanda yake ganin yana da shakku a kai. Wanda a nan muka tsaya a shirin da ya gabata, wato shiri na farko kenan, yanzu za mu ɗora a shiri na biyu. Mu'az Musa Ibrahim ne a wannan ɓangare nake cewa da fatan za ku biyo mu cikin wato ƙoshin lafiya. To barkanka da shigowa cikin wannan shiri a karo na biyu.
Barka dai Uncle Ma'azu.
A shirin da ya gabata ka ce ka bijiro da wasu tambayoyi, an baka amsa?
Eh, to ai amsa ce za a baka Uncle Ma'azu haɗe da faɗa da tsawatarwa, tunda babu wasu hujjoji kamammu. Su ma kansu za ka ga karatun ba isasshe ba.
Su ma malaman
Eh, masu baka ansar, eh, ba wani isasshe ba.
To me yasa kai zaka ce karatu bai ishe su ba? Saboda kai a lokacin ai ba ilimi ne da kai ba.
Ba ni da ilimi gaskiya. To ai ni abin da na fuskanta, duk sanda mutum ya tambaya ya tambaya, ba faɗa ya kamata a masa ba, warkar da shi aka yi, warkar da shi ya kamata a yi, a bashi tambaya, a bashi ansar dan ya gamsu.
Haka.
Ba faɗa ya kamata a yi ba. Ni a fahimta ta kenan. To kuma sai na ga ba a ban wannan ansa ta ya aka yi shi Yesu Almasihu mutane suka iya kashe shi, kuma gacin gashi za a iya kashe mala'ika ba. To abu da ya wuce a haka aka zazzage ni dai dai na wuce aka da na dawo bacin an tashi ma daga church misalin ƙarfe 1.
To.
Sai aka ce kwamiti na nema na.
Kwamiti na church.
Eh, kwamitin church. Kilisiya ta zauna da ni. To aka zo aka zauna da wasu daga cikin 'yan uwana, 'yan uwan mahaifinmu kenan. Sai aka ce ga fa matsala ta, ga matsala ta. Yaron nan fa sai an yi da gaske a kan shi.
Amma wataƙila kafin mu tafi nan, mahaifinka ne ɗan wannan gari ko mahaifiyarka?
A mahaifi ne ɗan gari, ita mahaifiya 'yar can waccan jiha ce.
Waccan jiha inda paralyze ka ce ta paralyze ya kashe ta.
Aka yi yaƙe-yaƙen nan aka samu matsala. To ita 'yar waccan jiha ce, a can ya aure ta.
To mu je zuwa, ka ce an fara nuna maka.
Eh, to aka ce da 'yan uwana ga ni ga su a zaune a kwamiti har ƙarfe 2:30 ana zaune kusan 3. Ana tattake guri a kaina. Ana yin barazana. To aka ce ai wannan yaro fa sai an yi da gaske a kan shi.
To.
Yana da matsala, yana da son tada zaune tsaye, baya son abubuwa na zaman lafiya, kuma zai kawo rarrabuwar kawuna a coci.
To.
Idan hali zai yiwu, a rinƙa koyar da ni ni kaɗai.
Kai kaɗai.
Eh, maimakon saboda zargin da suke yi, kamar ma da suka tabbatar, idan har na ci gaba da zuwa cikin Sunday school ina irin wannan tambayoyi zai cusa wasu shakku. Su ma su gane cewa to ya aka yi kaza bai kaza bai faru, ko kuma ya aka yi magana kaza ta karo.
Ya zama su ma ƙwaƙwalwar tasu ta fara ba su wani tunani.
Shi ne sai suka yi wannan tunani Uncle Ma'azu cewar zan haifar musu da damuwa.
To aka yi ta murgina haka, aka yi min faɗa, aka yi min faɗa, aka kawo min littafi na taushidi na kaɗaita Allah da shauransu, cewar in gane shi Allah da aka kashe shi a nan ba mutuwa yi ba.
To.
Sai na ce to ai kuma duk sanda Christmas ta zo ana ce mana ranar tana da mutuwar Yesu Almasihu. Sai na ce to nan kuma Yawwa, eh.
Ka ƙara masu wata tambaya.
To shine fa wani yana bayana da yi min wani mari a kunne na, sai da na je na daina ji gaba ɗaya.
To, saboda ka yi tambaya?
Ai fasto ne ya faɗa, ya nemi min warwara, kuma ni tambaya, tunda na ce an ce ranar mutuwar Yesu Almasihu. Kuma ga shi nan yanzu an ce min wai Yesu Almasihu ba mutuwa yi ba. To kaga dole abin ya zama, kaga zancen da na gaya maka tun ina yaro kenan, wannan magana kaga ta kuma karo da juna kenan. To haka dai aka wannan aka ci gaba, aka yi ta min nasiha da gaba da rarrashi da shauransu. Aka nuna idan ma na abu nake da buƙata to na faɗa mana me damuwata. To shikenan sai aka ɗauki, da yake church tana da kuɗi, sai aka sai min keke, tunda yaran garin da suna da kekuna.
Haka.
Ni kuma haka ba mai sai min. Sai aka sai min keke a wannan lokaci, ni ma nake yawo na yadda nake so da yara.
Kamar yadda yara suke yawo.
Yawwa, eh. To sai na ɗan yi laushi da wannan aƙidu na.
Tunda kai An kulle maka baki da keke.
Yawwa, eh. Yawwa, Eh. To dai da za ni zan ɗauke keke na nema in gyara ma eh, sai dai in ce a gyara min.
Sai a gyara maka.
Eh, haka za a gyara. To ana dai haka ta ɗan tafiya, ana ta ɗan tafiya. To wata ran an kai na kusa shekara da dawowa. Sai fasto ya ce yau in an je church yana son gani na a bagadi.
To.
Ma'ana Shi bagadi ɗin manya ne suke hawan coci, daga fasto sai sakataren coci sai dai dattawa na ikkilisiya.
Me a bagadi? Suke hawa bagadi?
Eh, amma wani memba in ba da dalili ba zai je wannan guri ya hau ba.
Shi me bagadin, ina ne ake hawa?
A gaban coci yake a ciki, amma manya ne suke a gurin.
Gurin da kamar a ce high table.
Idan Damali ne, yawwa, high table.
Wajen manyan baƙi.
Yawwa, shi ne. To sai ya ce yana son gani na yanzu nan gurin.
A wajen zaman manyan baƙi.
Yawwa. To shi ne fa sai na kintsa ɗin nema da lokaci sai na hau wannan guri. Ana zazzaune dai, membobi na church suna ta kallo na, ana dariya, ana ta yau wane ai ya samu ci gaba.
Eh, tunda watakila a church kowa ya san ka wajen bijirewa.
Eh, Wane ya samu ci gaba, wane ya samu ci gaba. Ana ta wannan dai, ana ta wannan, ana wane ya samu ci gaba. To ni ban san dalili ba. Da lokaci aka yi baiko.
To.
To da bayan an yi baiko sai shi baba fasto sai ce to ina da magana, yau rana ce ta musamman. Yau ya naɗa ni, ni ne mai taimaka masa na musamman akan ayyukan gudanarwa ikkilisiya.
Kai ɗin?
Eh.
Amma lokacin da aka kai shekara nawa? Saboda muna tambaya.
Na kusa 19.
To.
Na kusa 19 sannan.
Baka kai 19 ba, ka kusa 19.
Eh, amma dai a tsari ba da ma ƙididdiga irin ta watanni ba, na kai 19.
Eh, a lokacin.
Da na kai wata 10 da dawowa. Kaga dai shekara 19 kenan.
To, a gurin. Eh.
Sai shi ya naɗa ni ne zan rinƙa taimaka masa wajen gudanarwa a ikkilisiya. Kawo da ɗauko masa jaka da ɗan shashshare tebur ɗinsa da guraren zamansa.
Kuma kaga kai ma albashi za a yi ma.
Yawwa, to kaga abubuwa sun zama Yawwa, na sami shiga kenan.
An samar maka da aiki. Eh.
Aka yi ihu, aka yi tafi. An na sami girma kaza kaza kaza, ana ta runguma ta maza da mata haka. To wannan abu kaga sai daɗa sosa min rai.
Me yasa?
To To a'a, ai ba samar da aikin ba.
Kai da aka samar maka da aiki.
Maza da mata kowa runguma ka yake yi. Ai ka zama wani babba. To shikenan, ashe duk da sanin su dama sun san za a yi hakan. Saboda dai a daɗa kafe ni.
To.
To shikenan na ci gaba a hakan, ana ta tafiya zama ranar Lahadi in fasto ya zo ni ne za mu je mu, ina daga cikin wanda zan je mu taho tare da shi. Kamar dai da kuke yi limamanku.
A tarbo liman.
Yawwa, eh. To ina cikin wannan. Kuma ni ne da riƙe jaka da takardu. In takarda za ka kawo fasto ni za ka ba. Ka ga dai na sami.
Kai ne wakilin fasto, shi kuma sai in ya zo ya hau bagadi ka ce ko?
Yawwa, eh. Yawwa, eh, to ni kuma sai in bashi.
Kai za ka miƙa masa.
Ce ga wata takarda da aka kawo na buƙata a sanar a ikkilisiya. To haka aka yi ta wannan rayuwa, aka yi ta wannan rayuwa. To gaskiya ne ya ɗan kwantar min da hankali ganin na zama wani abu.
Wani babba.
Yawwa, eh. To sai da na cinye shekara guda cir. Na kai shekara 20 kenan in kai lissafi. Na cinye shekara saboda gaskiya wannan ya shagwaɓa ni.
Haka.
Saboda na samu dama ni ma zan je in hau wannan bagadi. To saboda mu a Kiristance hawa wannan bagadin ai Ba ƙaramin, saboda shi a tarihi shi ma Yesu Almasihu ya hau shi.
Ba ƙaramin muƙami ba. Shi wannan bagadin.
Eh. To shi yasa duk wanda ya hau nan Na farko ma dai sai mai tsarki. Sai kana da tsarki.
Tsarki alwala?
A'a, wa ake magana alwala?
To me?
Wai ai tsarkin zuciya. Saboda da a tarihi an ce idan fasto ya hau nan yana wa'azi, za a ɗaura masa ƙararrawa a kwankwasansa da igiya, wasu suna da igiyar, suna jan igiyar a waje suna riƙe da ita. To idan fasto ya wani abu na saɓo akan wannan bagadi saboda tsarkin bagadin, to kawai sai dai a ji shiru. In aka ɗan ji aka ji ba na motsin ƙararrawa, to fasto ya fa ya mutu.
Ya mutu.
Ya yi zunubi. To sai dai a janye shi sai wani ya zo. To saboda tsarkin gurin kaga ko dole na ji daɗi cewar ni ma ina hawa bagadi.
Kai ma ka zama mai tsarki.
Eh. To ana nan ana nan sai aka fara da na shekara wannan 20 sai aka fara waƙar za a kai ni makarantar fastoci.
A lokacin.
Eh. Kaga shikima kan shikima ana ta towa. Za a kai ni makarantar fastoci don na zama fasto.
Haka.
Tunda a baya ga Yawa raye-rayen da nake yi.
Ga matsayin da ka kai.
To yanzu ko na zama fasto zan tsaya da gindina.
To amma a lokacin Amma a lokacin da aka saka a cikin masu gudanarwar wannan coci, duk wannan harkar kiɗe-kiɗe da sauransu ba gargada kana yi?
Eh, ina buga.
To.
Ina buga.
Kuma ka iya kiɗan?
A sosai ma kuwa.
Da gangan nan da ka buga mana.
Ai ta zama tarihi, Alhaji Mu'azu. To haka dai aka yi ta rayuwa.
Amma kafin mu je ka shekara 20, an ce an fara tunani na kai ka makarantar fastoci.
aka ce Haka.
Masu tambaya suna yi cewar kuma suka ji ka da Hausa gagar Hausarka. Ma'ana suna ganin ka san akwai wanda har yanzu suna ganin fa in dai suka ji mutum yana Hausa to fa musulmi ne. Suka ce sun ji wato Hausarka tartar. Dama can ku Hausawa ne?
Yawwa, abin da ya rage, abin da dama mutanenmu Hausawa musulmi suke da wani kuskure. A ga wata gaɓa da zan da amfani da ita. Kuskure ne shi kanshi musulunci ai ba annabin ba Bahaushe ba ne. Kamar da muka samu labari. To saboda haka shi musulunci na kowa da kowa ne.
Haka.
Abin da na fuskanta. Kuma a baya na manta ko baka tambaye ni ba. Ita mahaifiyarmu ai ba Bahaushiya ba ce.
Ba Bahaushiya ba ce ita?
Eh, ba Bahaushiya ba ce. Kamar daga shi mahaifinmu da ya je ne ya aure ta a wacan jiha.
Shi mahaifinku Bahaushe ne?
Eh, shi full Bahaushe ne, kakanni da kakanni.
Kamar a ce ba ma guje.
Yawwa. To yanzu misali kamar a nan ɗin jiha taku, idan ka zo ka kalli Hausawa musulmi, ka kalli Hausawa maguza, to in ba dan wani dalili Allah ya sa mutum yana da fikirar ganewa ba, kaga ba za ka gane cewar wannan Eh, wannan musulmi ba ne, wannan ba musulmi ba ne.
A wajen magana.
Hasali ma maguza in dai Hausa ce ai kaga sun fi kowa iya karin magana da Hausa.
Ma'ana dai amsar tambayar shine asalin mahaifinka ba maguje ne, kuma akan ce maguza nan su ne ma asalin Hausa.
Ƙwarai ka haka.
Don haka wanda yake tunanin kana magana da Hausa kuma a wannan lokaci an ce Kiristan ne, to kana da ma gado a ɓangaren Hausa fa.
Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
To mu je wancan ɓangare na ka ce an fara tunani na kai ka.
Kai ni makarantar fastoci. To da aka je wannan jiha aka tambayo, aka binciko adadin, aka gano cewa shekaru na sun kai zan iya zuwa in karatun fasto.
Tunda ka kai shekara 20 haka.
20. To ana nan ana nan sai aka zo aka nemi kuɗi na tafiya. Aka gaya ka san mu a tsari. Ikkilisiya idan abu ya taso mata, ma'ana church, to za a nemo shauran ikkilisiyu a matakai. Tunda akwai matakai daban-daban daban.
Haka.
Mataki kaza na tara ikkilisiya kaza shine mataki kaza, mataki kaza ikkilisiya kaza. To za a sanar a raba takardu rana kaza ga watan kaza shekara ta kaza za a yi launching a kan dalili kaza. Sai a sanar da membobi, kowane fasto a aika masa. To sakataren church shi kuma sai ya karanta wa memba ranar Lahadi. Cewa to rana kaza ga takarda ta zo ana neman taimakon kuɗi, za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza.
Haka.
To aka rubuta wannan takarda aka kai neman taimakon kuɗi cewar akwai wane. To kuma da yake labarin na ya cika duk ikkilisin da suke kusa da mu. Kowa sai ji daɗin cewar yau wane Allah ya kawo shirya. Yau ga wane yanzu magana ma makarantar fastoci ake yi ɗungurungun. Shi da ake neman ma zamewa. To haka aka yi ta wannan, aka haɗa kuɗi. Aka haɗa kuɗi aka je aka kai ni makaranta.
Makarantar fastoci.
Admission, eh. Da aka samu admission, To abubuwa sun zo, na ga to tunda an tara masu ilimi ne a gurin, wani ma ya haife ka a shekaru, wani ma haifa, wani ma ya kusa je jika da kai ma.
Haka.
Da lokacin na ji na ɗan shekara 20, ba wani mai ƙuruciya ma kamar na. To haka aka tafi ana wannan dai abubuwa ne suke kamar makarantar horar da malamai, ku a ɓangaren ku ya kuke cewa kenan.
Kamar a ce NCE?
Yawwa, to zaka je zaka samu horo na malami. Zaka zama mai kaɗaita Allah da haƙuri da tauhidi, ka sani za a tura ka cikin membobi, sai kai haƙuri da memba.
A koya maka yadda ake wato wa'azi da bishara ɗin.
Gudanarwa, gudanar da ikkilisiya take.
To.
Da kuma haƙuri da members.
To.
Da kuma haƙuri da yadda aka kai ka. Za a kai ka wani guri Rayuwa, sai ka ɗau wannan alƙawarin.
Ko ina ne.
Saboda ko za ka rasa ranka, ba za fa ka ce ba za ka ba. In dai an tura ka. To haka aka yi ta wannan karatu, aka yi ta wannan karatu. To daga wannan karatu ba a yi nisa ba, ina jin sai aka yi wani hutu. Ina tuna da aka yi wani hutu sai na zo gida. To da na zo gida, to sai fa abin ya zama abin sha'awa.
A wajen mutanen gari.
Eh, abin sha'awa. Buɗa dai da aka dinga yi mata.
Aka yi ta guda.
Aka yi ta buɗa, ai na wane ya zo, wane ya zo. To daga lokacin ma mu a tsari ka san fasto za a rinƙa ce mai baba ne.
To.
To sai ake ce min ai baba wane ya dawo, baba wane ya dawo, baba wane ya dawo, har na zama baba. Wanda sannan ma na fara karatun. Saboda yadda respect da ake yi.
Ana respecting ɗin wannan matsayin ne, ba shekarun ba.
Yawwa. Saboda dama komai ƙarancin shekarunka ko tsoho, komai tsohon mutum a unguwa zai dole ce da kai baba.
Haka.
Ko da ɗan shekara 20 ne ka ɗan shekara 80 ya ce da kai baba. Saboda sunanka fasto.
Haka.
Saboda kai ne wakilin Almasihu a wannan wuri. To haka aka yi ta cuɗa, na zo ana ta wannan murna. To dama ranar Asabar na dawo. Washe gari Lahadi. To a washe gari Lahadi daman tun dare sai aka ce wai ni zan bi da sujada.
Za ka bi?
Zan bi da sujada.
To.
Ma'ana ni ne yau zan jagoranci coci.
A wannan cocin da wanda Daga nan ne aka haɗa maka kuɗi ka.
A wannan rana. Yawwa, ni zan jagoranci coci.
To.
To tunda an san zan zo dama wannan hutu, har na wasu cocika ma maƙota duk sun zazzo.
Tunda kusan ai kai al'amarinka ana ɗaukan shi ba da wasa ba.
Yawwa, to ai tunda na zama kamar wani ɗan tada ƙayar baya.
Ɗan tawaye.
Yawwa, ina neman ruguza al'amari. To haka aka yi, wasu daga cikin ikkilisiyu na kusa da mu, tunda an san fasto ya gaya wa abokan fastoci na ɗan nan kusa, ni zan yi sabis, ni zan gudanar da ikkilisiya a wannan rana. To ni kuma sai dare aka gaya mun, na ce to wane fa kai zaka, baba yake gaya mun cewar kai zaka jagoranci fa sujada gobe. Saboda haka ka zo kai nazarin littattafan da zaka wa'azi da su. Sai na ce to baba, ni yanzu daga zuwa har na fahimto wani abu. Ya ce to ai da haka zai zama min wani practical. Domin wancan theory ne. Sai na ce to haka. To da ya zo sai ya bani shi, na ce to baba mai shawara, wani littattafai zan karanta? Saboda a lokacin hankali na ya ɗan kwanta da su.
To.
Baba, wani littattafai zan karanta zan wa'azi da su? Sai ya ban shawara, sai ce zan karanta Karin Magana, wani littafi ne shi ma, akwai Ayyukan Manzanni. Duk dai ban littattafai guda uku a lokacin.
Da Karin Magana, da Ayyukan Manzanni.
Eh, da Ruma.
Da Ruma.
To zan karanta su, ya ce min da su zan yi wa'azi.
To.
Shi kuma zai ɗan yi tambihi, ta'aliki kenan kuke yawa, Eh.
Ta'aliki, haka.
To shi kenan fa na ce to ɗibo min su, na kai ƙarshen ƙarfe 1 ina nazari. Ina ta duba su, ina tantancewa da zan wa'azi, ina tsinto ayoyi, yana ban shawarwari shi ma.
To.
Ina gaya min sura ta kaza, aya ta kaza zan ɗauka, sura kaza, aya kaza zan ɗauka. To duk dai bayanai ne haka tunda duk rubutu ne na boko.
Haka.
To shi kenan da gari ya waye aka sa na kashe da wuri in zo in wanka. To tunda sabon dawowa ne ana murna, aka kawo min fa shayi, madaran ma kawo min ita aka kace in zuba. Yadda za ta ishe ni.
Da kanka ka zuba.
Eh, yadda za ta ishe ni. Ana nan, ana nan, na sha na ƙoshi, na yi wanka. To abokai sun zo ganina sai a ce a'a, ai ina can ina nazari.
To.
Saboda dole ka gan za ka shiga.
Za ka yi magana kuma kana so al'umma a ƙaru.
Yawwa.
To dole sai ka yi nazari.
Sai ka yi nazari.
Haka.
To ba bani na gana da abokai a sannan ba. To haka aka yi ta murginawa har lokaci ya yi. To sai aka ce to ni ba sai na je Sunday school ba. In bari nan jinkirta kamar 10 shaura lokacin da za a shiga sujada sai in to.
Ai shi kamar a lokacin ma ai Sunday school ɗin Kaman ka girma.
Ni Na wuce ta, eh, ai sa aka ce ba he na je ba. Amma shi fasto ma yana zuwa. Amma in ya je, eh, in ya je shi ba da ilimi ke ai.
Sunday school.
Ana mai tambayoyi. Sai ya nuna kamar bai san abu ba, sai ya tambaya dan ya ga mutane suna ganewa, ko kuma shi yi tambaya ɗin ko ai mai. To shi fasto yana iya zuwa.
Gaskiya.
Amma dai ko ba shi za a je za a yi kuma. Inda akwai malaman Sunday school ɗin. To shikenan, lokacin ku shaura minti 10 dan a daɗa girmama ni. Aka tura 'yan bibi su taho da ni.
'Yan me?
Bibi.
Bibi.
Eh.
Wa'annan makaɗan ne ko?
Yawwa, makaɗa ne, amma su masu tsarin kamar su ne kamar sojojin coci kenan.
To.
Su dama kullum a ɗamara suke da fareti da abubuwa dai, tsarin soja ne da su. Kamar da ake cewa Yawwa.
Da bajojala. Haka.
To kaga abin ma da aka yi min ne ba a yi wa fasto ɗin.
Aka taro ka.
Eh. To shi ne nan da aka yi haka aka taro ni da wannan bajojala da Eh, so ake
Wani ƙoƙari dai ake dai a ƙarfafa maka gwiwa akan wani abu da aka lura kai bujirarre ne.
In zauna da gindina. Tunda ranar 'yan bibin ma ba su da wani fareti, amma dai aka shirya min. Aka shirya su suka je suka taro ni da wasu a gaba da wasu a bayana. Ana na gaba suna sharan hanya. Duk wani wanda yake akan hanya suna kau da shi. Tunda ƙofar fasto dama daban take. To da suka shigar da ni ta nan aka je fa aka zauna. To ina shiga fa coci ta ɗaukawa. Ihu ake, ihu ake.
Saboda ga babban baƙo ya shigo.
Sai da baba yayi magana lasifika ya ce to da Allah a saurara, a saurara, saurara. To kamar da na gaya ma a baya, shauran maƙotanmu cocikan ma sun zo sun cika wannan. Dan har waje jama'a ne, maza da mata.
To.
Saboda a yau wani mutum ne da Allah ya sa ga yadda yake, kuma yanzu yau ya zama Yau ya zama wani yanayi kuma daban.
Ya shiryu yanzu. Ga ma shi har yau shine zai zama mana babban baƙo.
Yawwa.
Haka.
Aka ban, tunda a can makarantar fastocin za ka sa uniform, kana da uniform na fasto dama. To da na zo Yawwa, da uniform na fasto na shigo.
Uniform. Wani irin uniform ne?
Yawwa, shi ya bambanta da na kowa, kuma dama ikkilisiya ce take saya.
To.
In ya mutu coci za ta haɗa kuɗi, za ta ba da kuɗi a saya.
Wataƙila mai sauraro zai so a lokacin wannan ƙungiya, tunda ai mun san ɓangarori ne daban-daban a cikin Kiristocin, a ce misali ECWA, a ce to wanne ne ku a ciki?
Akwai Catholic, akwai Anglican, akwai Baptist, akwai COCIN, akwai Assembly, suna dai da yawa.
To ku naku wanne ne?
Akwai Redeem, duk suna da yawa.
To.
To mu namu a lokacin wannan Anglican ne.
Anglican.
Eh. To haka aka yi ta yi.
Don haka shi shugaba ana masa uniform.
Yawwa, eh.
To.
Su ma sauran duk suna yi.
To.
Su ECWA ɗin kowa. A duk nauyin rayuwar fasto akan members na coci take.
Amma ni nikan ga kamar wani lokacin sai in ga shi fasto ba uniform a jikinsa. Ban san ya ake haka ba.
Eh, amma sai dai ba coci za shi ba.
To.
In dai coci za shi, doka ne ma ranar Lahadi ya shiga ba uniform.
Ba uniform.
Eh, idan uniform ɗin ma ya tsufa, in bai magana ba, to shi ma kamar yayi laifi ne, dole ya magana a sai masa.
Wai uniform ɗin kamar riga normal tasa daban, koko kamar yadda mukan ga akwai masu sa fararen kaya haka, wayannan wanda ba sa sa takalmi. Akwai wasu wanda ba sa sa takalmi ko?
To bari ka ji, shi wannan cocika da kake ganin masu sa fararen kaya ko ba takalmi. To ai su ba iya fasto ba ne wannan, dukkan member ɗin na cocin, tsarin cocin ne haka.
To.
Akwai kamar Deeper Life.
Deeper Life.
To kaga su suna sa fararen kaya. Mun fi ku yawan ɗariku, kawai mu abin ya zo ne, to kamar abu ya faɗo a Kirista to sai a haɗa a haɗe, sai ka ga abin kamar ɗaya ne. Amma mun fi ku yawan ɗariku, mun fi ku rarrabuwar kawuna.
Mabambanta na
Yawwa, ɗarika kaza, ɗarika kaza. Da haka na gaya maka akwai Anglican, akwai ECWA, akwai Baptist, akwai Assembly, akwai COCIN, akwai Redeem, akwai Deeper Life. Suna dai da yawa sai Eh.
Suna da yawa. To ku kuma ka ce naku?
Eh, Anglican.
Anglican haka.
To ka ji yadda abubuwan suke.
To.
Kuma a hakan da kake gani akwai ɗan wata cocin da in ba shi da ya je ko da hanyar ta bi da shi lokaci ya ƙure mai. Da Eh, da ya coci a wannan gurin, to shi gwanda ya haƙura.
Ta wani coci.
A hakan da kake gani.
A hakan.
A hakan da kake gani.
Ba zai je ba.
Ba zai shiga ba. Ai aƙidunsa ba su yi masa ba. Saboda akwai mabambantan aƙidu.
Amma dai kan a haɗe yake.
Eh, wani abu ya taso za a tunkari musulmi ko wani dalili.
A wasu ɓangarori
To ai ba za ka taɓa cewa ma ba ɗarika ɗaya ba ne.
To.
Akwai ɗan ɗarikar da aure baya yiwuwa tsakanin da ɗan wata ɗarikar.
To.
Ba dan yanzu da mata suka yawa ba. Baya yiwuwa, kuma ko yanzu gaskiya akwai wanda ba zai auri ɗan wata ɗarikar ba.
To.
Saboda tsabagen bambancin yanayi.
To mu je wancan ɓangaren.
To shikenan, da aka tare ni na shiga, Aka tashi tsaye da kawa da ihu na girmamawa.
Ka je babban
Na samu guri na zauna.
To.
To ni ma kuma a lokacin gaskiya akwai mazurai da abubuwa. Ni ma na shamur na dake. Tunda dama mun samu, na fara samu training a makarantar fastocin cewar ga yadda abin yake. Ba wasa ba abin nan aka hau bagadi.
To, in aka hau bagadi.
Eh. To duk wasu abokai
Yanzu a lokacin kaga da biye-biye ne da hawa bagadin, yanzu kuma mai zaman kansa.
Yanzu ni ma na zama mai zaman kaina. To shine fa na riga kuma abin ya fara ratsa ni ƙwarai da gaske. In aka hau wannan bagadin ba wasa fa ba dariya.
To.
Ko abokinka ka kalla to ba za ma ka ji dariyar ba.
To.
Ko yi maka dariyar ba za ka ji ba. To fa na hau bagadi fa na haɗa rai. Ni ma yau ga malam ya zauna.
To.
To aka gama wannan, aka gama wannan, sai na ce a zauna. Na karɓi lasifika na ce a zauna. To da aka zauna to shine sai na yi addu'a Ubangiji. Wanda ke cikakken mai bi ke yinta.
To, ya addu'ar take?
Eh, tana da tsawo. Amma dai ko na iya karanta ta, amma tana da tsawo.
Eh, za ka ɗan iya karantawa mu ji. Tunda ai abu ne wanda mai sauraro kuma akwai mabiya irin waɗannan a coci don su ji ainihin da gaske ɗin a ciki kake?
To shi addu'a Ubangiji wanda yake dukkanin Kirista ya imani da ita, especially Anglican, ECWA da sauransu.
To.
Dole ne Kirista ya imani da wannan. Ita ce, ya Allah Uba, Ubanmu wanda ke cikin sama, ka tsarkake sunanka, mulkinka ya zo, a yi abin da kake so a cikin duniya kamar yadda ake yin sa a cikin sama. Ka ba mu rana da abincin yini, kada ka kai mu cikin jaraba, amma ka tsarkake mu daga mugu, gama mulki da iko da girma naka ne har abada. Amin. To wannan a taƙaice ita ce addu'a Ubangiji, wacce yake dole Kirista ya zama ya iya wannan.
To.
To da na yi wannan ne na nemi yadda Allah kenan. To shine sai na gayyaci baba, ni ma wani zama tsohon hannu, na gayyaci baba don in girmama shi. Na ce to ya buɗe mana sujada. Sai ce ni yau ni ne da bagadi, ni ne zan buɗe sujada. To shine sai na buɗe sujada ɗin. Aka ci gaba da sabis kamar yadda aka saba.